Ba a kusantuwa da bautawa Allah da abin da Allah bai shar'anta ba. Kana kusantan Allah ne idan abu ya tabbata a Qur'ani ko kuma annabinsa ya karantar, ko kuma aka samu manyan sahabbai sun aikata, in kuma fatawa ne a ɓangaren ijtihadi nasu idan babu dalili da ya tabbata kai tsaye a Qur'ani ko a sunna. Ala ayyi halin, abin da ke da muhimmanci shine wajibi ne a rayuwa yadda muke sanin alkhairi mu riƙa karanta sharri, ba don mu aikata ba, sai don mu nemi kariya daga sharri. Idan za ka san sharri, sharri na farko da za ka sani ka nisanta shine shirka daga Allah. Dukkan kankantan shirka, yi wa Allah tarayya da wata halitta ta saka nisance shi. Na biyu, dukkan wani abin da Allah bai ce ai a cikin addini ba, to ka nisance shi in dai da sunan ibada ne aikin. Akwai bambanci fa tsakanin ibada da mu'amala. Akwai bambanci tsakanin ibada da al'ada. A al'ada da mu'amala sai ka ce wa mutum, to ku yi aikin ku amma ku kiyaye kar ku ci karo da Qur'ani ko hadisi. Shi babin al'ada yana da faɗi. Wanda ya ce al'ada yake bai ce addini yake ba. Yanzu sanya gare ai al'ada ce. Sanya jamfa da Ustaz ya nan wurin al'ada ne. Wani ya sanya gajeruwar riga al'ada ne. Bai nuna cewa ni da na sa gare ina lada fiye da wanda ya sa jamfa. Al'ada ne. To shi mai al'ada bai ce maka addini yake ba. Shi wasiyar da zaka mar kuma shine to kai kaffa kaffa a cikin al'ada, kar ka saba addinin. Idan muna da al'ada sai zama kalan kaya kaza aka ce bai halatta ga namiji ba, to ko al'ada ne sai ka nisance shi. A cikin al'ada sai aka ce ga siffar riga a musulunci, ko ga siffar wando a musulunci, ko ga inda ba a yadda wando ya wuce ba, to sai ka kiyaye. Kaga kenan a wurin al'ada abin da ake yi, ka aikata abin da kake so, amma wajen aikatawan sai ka riƙa yi wa aikin ka linzami da qala Allahu qala Rasulullahi. Mafhum? Tayyib. Don haka shi mai al'ada abin da yake ba wai kai tsaye addini ba ne. Mai yiwa cin al'adan ya samu lada. Al'ada ne yin gare, sai in je in ɗinka gare sai na ba Ustaz fi sabilillahi, zan samu lada ko ba zan samu ba? Akwai kyakkyawan zaton zan samu. Kaga ba meye dalilin ba, ba dalilin al'adan na garen ba, sai dai dalilin na bashi kayan da zai saka. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan hadisi ne na Hudhaifa radiyallahu an, iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi, hadisi na 262. A ta haƙiƙi Sheikh Muhammad Nasir ya ce hadisi ne mai kyau.